Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Kafin Kilimat ta yi wani yunƙuri, birin ya shammace ta, ya gabza mata wawan naushi a fuska da hannunsa ɗaya. Saboda matuƙar ƙarfin naushin, sai da Kilimat ta yi katantanwa a sama sau uku sannan ta faɗo ƙasa tim a matuƙar galabaice. Cikin ƙarfin hali ta miƙe tsaye da nufin ta mayar da martani, amma sai birin ya cafko ta da hannunsa ɗaya, ya matse ta, ya shiga yi mata lugudan naushi a fuska. Nan take fuskar Kilimat ta kumbura. Jini da majina suka yi kace-kace a kan fuskarta, kuma numfashinta ma na fita sama-sama. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ji Kilimat ta ƙwala ƙara ta suɓuce daga hannunsa, sannan ta gabza masa wani naushi a idanunsa ɗaya. Take ya fashe wani koren ruwa gami da jini ya dinga kwaranya daga idanun. Nan beran ya dinga ihu da kururuwar neman taimako. Kafin ya sake wani yunƙuri, Kilimat ta cire wata 'yar ƙaramar wuƙa ta caka masa a maƙogwaronsa. Nan take ya faɗi ƙasar rikica yana shure-shuren mutuwa. Kafin wani lokaci ya sheƙa barzahu. A daidai wannan lokaci ne mafarauci na Juwas ya rugo zuwa wajen. Ko da ya arba da gawarwakin biran, sai kawai ya rungume Kilimat cikin matuƙar farin ciki mara misaltuwa, bisa ganin cewa tana rai bata mutu ba. Sai daga can ne ya janye jikinsa daga nata, ko da ya lura da cewa ta samu manyan raunuka, sai kawai ya ɗauke ta ya shiga da ita zuwa cikin gidansu. Tun da duku-dukun safiya kafin hudowa rana aka fito da su jaruma Nabihat daga cikin ɗakunan da aka kulle su a ɓangaren bautar mutuwa. A cikin kurkukun Motul Shamar, akan raba musu aikin farfasa duwatsu da yake yanayin garin ana cikin hunturu ne. Nan take tsananin sanyi ya addabi ƙananan yara da tsofaffi saboda ba sa sanyi da tufafin da zai yi masu maganin sanyin. Nan fa suka ƙara shiga matsanancin hali saboda yunwa da ƙishirwa. Sai da suka wuni cur suna aiki sannan dakaru suka sake mayar da su zuwa cikin ɗakunansu ba tare da an ba wa ɗayansu ko da loma ɗaya ta abinci ba. Wannan shine abin da ya faru da su Nabihat cikin kurkukun Mautul Shammar. Cikin matuƙar kaɗuwa game da tashin hankali, mafarauci na Juwas ya ajiye matarsa Kilimat a bisa wani gadonsa na musamman da ke cikin gidan, ya shiga ba ta taimakon gaggawa ta hanyar sanya mata magani a raunukan da ke jikinta, kuma ya gasa mata inda jini ya taru da ruwan zafi. Kumburansa ya sace. Har wannan lokaci yarinya Lazimat bata farfado ba, tana kwance tana sharar barci sakamakon maganin barcin da aka bata. Najwas na cikin sanya wa Kilimat magani sai kawai ta dube sa tana mai yi masa wani murmushin ƙarfin hali. Cikin tattausan murya ta ce, "Ya uban ‘'ya'yana, shi menene ya sanya za ka sanya kanka a cikin damuwa bayan cewa mun samu abin da zai share mana hawaye?" Najwas ya rube ta cikin tsantsar tausayi da so da ƙauna ya ce, "Shin ina dalilin wannan furci naki?" Kilimat ta ce, "Wannan yarinya da muka samu mana." Murmushi ya subuce wa Najwas ya ce, "Zancen ki haƙƙon ya abar ƙaunata, amma ina so ki sani cewa tsananin ƙaunar da nake miki ne ta tayar mini da hankali." Ko da jin wannan batu sai su duka biyun suka bushe da ‘'yar ƙaramar dariya, suna yi wa junansu wani irin kallo mai tattare da tsananin begen juna. Sai da mafarauci na Juwas ya shafe kwanaki 3 yana jinyar matarsa Kilimat da yarinya Lazimat. A ya tsawon waɗannan kwanaki ne Kilimat ta warke sumul ta samu lafiya. A wata rana Kilimat tana ba wa yarinya Lazimat horon yaƙi. Bayan ta kammala ba ta horon yaƙin, sai ta ja hannunta zuwa kan wani faffaɗan dutse. Suka zauna a kansa. Kilimat ta sanya hannayenta biyu ta ɗora a kan kafaɗun Lazimat, ta dube ta cikin nutsuwa, ta yi gyaran murya ta ce, "Yake wannan yarinya, shin menene sunanki da labarin rayuwarki?" Ko ji wannan tambaya daga bakin Kilimat, sai hawaye suka fito daga idanun Zalimat, tana mai fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Al'amarin da ya matuƙar ba wa Kilimat mamaki kenan, kuma ya dunguzuma hankalinta ta ce, "Shin ina dalilin wannan kuka naki? Ki sani cewa Sanar da ni labarinki shine zai ba mu damar taimakawa rayuwarki. Da can haka sai Lazimat ta share hawayen da ke fuskarta, ta buɗi baki da ƙyar ta ce, "Da farko ni suna na Zalimat Bintu Zafiyar. Mahaifina ya kasance gwarzon duniya mai tarwatsa maza a filin daga. Bisa wannan dalili ne ya sanya jama'ar ƙasarmu ke matuƙar ƙaunarsa, domin yana bayar da gagarumar gudunmawa a wajen kare martabar birninmu." Daga wannan ne Lazimat ta shiga bawa Kilimat labarin farmakin da Sarki Ohaisu ya kai birninsu bisa jagorancin shugaba Yasiran, da ma abin da ya faru tsakaninsa da dakarun jirgin ruwan a ƙasan tekun Bahar Sawara. Daga farko har ƙarshe ta zayyane wa Kilimat. Sa da yarinya Lazimat ta zo daidai nan a labarinta, sai ta sake fashewa da wani matsanancin kukan saboda matuƙar tausayi. Ita Kilimat bata san lokacin da hawaye ya zubo mata ba, ta rungume ta ƙirjinta, su duka biyun suka fashe da matsanancin kuka, sai da suka ɗauki tsawon lokaci a cikin wannan hali, sannan daga bisani Kilimat ta cinye jikinta daga na Lazimat, suka fuskanci juna, idanunsu sharkaf da hawaye. Kilimat ta ce, "Ya ke Lazimat, haƙiƙa Sarki Ohaisu ba ƙaramin azzalumi ba ne, tunda ya raba ki da iyayenki da dangi da ‘'yan uwanki. Ina so ki kwantar da hankalinki, domin ni da mai gidana mun yi miki alƙawarin sai mun ɗauko miki fansa akan Sarki Ohaisu, kuma sai mun ceto rayuwar sauran jama'ar ku." Kurji wannan batu, sai Lazimat ta cika da matuƙar farin ciki. Suna cikin wannan hali ne suka hango mafarauci na Juwas ya dawo daga farauta. Cikin matuƙar farin ciki suka miƙe tsaye suka je suka tare sa. Kilimat ta riƙe masa dabbar da ya farauto. Ita kuwa yarinya Lazimat sai ta riƙe masa salkar ruwa da jakar da ke rataye a gadon bayansa. Suka ɗunguma zuwa cikin gidansu. Wannan shine abin da ya faru da yarinya Lazimat bayan ta samu lafiya a hannun mafarauci Najwas. A can fadar Sarki Ohaisu kuwa, kashe gari tun da duku-dukun safiya fadar ta cika ta batse da jama'ar gari gami da fadawa. Bayan kowa ya halara ne sai Sarki Ohaisu ya miƙe tsaye daga kan karagar mulkinsa, ya fuskanci jama'a ya ce, "Ya ku jama'ar wannan fadatawa mai albarka, ku yi sani cewa ba komai ne ya sanya na tara ku a nan ba sai domin sai ku gani da idanunku a yau ne zan yanke wa jama'ar birnin Darul Imfal hukunci." Yana gama faɗin hakan sai ya koma kan karagarsa ya zauna. Ana cikin wannan hali ne sai aka hango shugaba Yasiran ya ta sakiyar su jaruma Nabihat, hannayensu da ƙafafunsu na ɗaɗɗaure cikin sasare na bakin ƙarfe. Dakaru na take masa baya. Sai da Yasiran da fursunonin 20 suka iso zuwa wani dogon tudu, sannan ya wani badakari inkiya ta wutsiyar idanu. Kawai sai badakaran ya tusa ƙiyar jaruma Nabihat zuwa kan wannan gayayyen tudu, ta tsaya kuma ya ɗaura idanunta da wani baƙin ƙyalle. Sannan Yasiran ya je gaban Sarki Ohaisu ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa, sannan ya miƙe tsaye ya buɗe baki ya ƙwala wani sadauki kira. Can sai badakaran ya ratso daga cikin dakarun ya fito waje. Badakaran ya kasance garjejen ƙato mai ƙirar samudawan farko, yana da manyan damatsa, ya tara ƙwanji, cikinsa ƙato ne tamkar an kifa ƙwarya. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa zuciyarsa a ƙeƙashe take da tsantsar zalunci. Kai tsaye ya nufi inda jaruma Nabiha take akan wannan zagayayyen tudu. Yana mai zare wata sharɓeɓiyar takwabi a cikin kubenta. Yana wani irin huci tamkar kububuwa. Ya daga takwabinsa sama domin ya datse wuyan jaruma Nabiyat. Cikin tsananin fushi Sarki Waisu ya miƙe tsaye zumbur daga kan karagar mulkinsa, yana mai zara takwabinsa gami da kwararar uban ihu. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai aka ga waɗansu kyawawan jarumai biyu, mace da namiji, da wata yarinya 'yar kimanin shekaru 12 sun kutso zuwa cikin fadar. Shirye cikin gagarumar shiga yaƙi, hannayensu riƙe da miyagun makamai. Ba waɗansu ba ne waɗannan jarumai ba, face mafarauci Najuwas da matarsa Kilimat tare da yarinya Lazimat. Har dakarun da ke fadar sun yunkura za su afka musu a kacame da azababben yaƙi. Sai Sarki Waisu ya daka musu tsawa suka ja da baya. Sannan ya dako wawan tsalle daga inda yake tsaye tamkar an harbo shi daga cikin baka. Yana saman ya zara wata sharbebiyar takwabi a kwiɓin cinyarsa, ya kai wa mafarauci Najuwas wawan sara da nufin tsinke masa wuya. Cikin ƙwarewa gami da zafin nama Najuwas ya sanya takwabinsa ya kare haran. Ohaisu ya dira a bisa turba Aka kace mai da azabin yaƙi mai matuƙar muni da ban tsoro. Ko daga naka sai yarinya Lazimat ta ruga zuwa inda su jaruma Nabihat suke, ta sanya takwabinta ta sare sarƙoƙin da aka ɗaure su. Nan fa su Nabihat suka rungume yarinya Lazimat suna masu fashewa da kukan farin ciki. A daidai wannan lokaci ne shugaba Yasran ya cin masu, aka kace mai da azababben yaƙi. Sauran fursunonin 'yan matan 19 tare da yarinya Lazimat suka rufa ma Nabihat baya. Lokacin da aka kace mai da azababben yaƙi tsakanin mafarauci na Juwas da sarki Ohaisu, su jaruma Nabihat da shugaba Yasiran da dakarunsa, sai karafniyar ƙarafa gami da ihu da kururuwar mazaje ta cika dodon kunne.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.